أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baka yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mana maraba haɗuwa, ina mana maraba a wannan shiri mai tarin albarka, ma'ana shiri wanda aka yi masa take da gida mai cike da sa'ada. Wannan ita ce fitowa ta 27 a wannan wata mai albarka, wato watan Ramadana. Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu kuma datar da mu. Ɗazu mun tsaya a darasin baya, mun tsaya a bayani akan abubuwan da suke haƙoƙi ne na mata wanda suke kan mijinta ya sauke mata su. Yanzu insha Allah za mu ci gaba da yi da za mu ci gaba da abin da ya samu na wannan bayanin wannan haƙoƙi. Sannan kuma kai tsaye za mu tafi mu je mu gani mecece duk bayanan da muka yi a fitowa a darasa ɗaiɗaiɗaiɗai har guda 27 ɗin nan, mun yi su ne domin shimfiɗa ko kuma domin mai bayanin abubuwan da suke su ne suke taimakawa gida ya zamo cikin sa'ada, cikin kwanciyar hankali da nutsuwa. Yin waɗannan abubuwan su suke taimakawa a samar da irin wannan gidan. To kai tsaye yanzu kuma muna gama wannan bayanin wannan haƙoƙin, za mu tafi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Za mu je mu ga shi kuma wace irin rayuwa yake yi tare da matansa. Domin me? Babu gidan da ya kasance yanda ya gidan da ya nasara a rayuwa ta aure a duniya gabaki ɗaya irin gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallama. Da haka za mu je mu gani, mu tsokaci daga wannan gidan, mu amfanu da abubuwan da suke tattare a wannan gidan masu albarka, wanda insha Allahu za mu yi wannan abin bayan mun gama bayani akan haƙoƙin da suke kan miji wanda yake haƙoƙin matarsa ne. A darasin baya mun yi magana akan cewar bayani akan haƙƙi mai matuƙar muhimmanci shine haƙƙin ya nemo mata inda za ta yi karatu, ya karantar da ita, ko dai shi ya karantar da ita ko kuma ya nemo mata inda za ta yi karatu. Wannan haƙƙi ne yana da matuƙar muhimmanci a shari'ar musulunci. Bai kamata mace ta zauna jahila ba ta san komai ba game da abin da ya shafi lamarin duniya. Haƙƙin mijinta ne ya nemo mata inda za ta yi karatu. Idan bai yi ba, yana da haƙƙinta ne ta tunatar da shi, cewar ya mai gida, yana da matuƙar muhimmanci in san addini na, don haka ya ya kamata mi za ka sanar da ni ne, ko kuma za ka nemo mini inda ya kamata in je in ringa yin karatu domin in san addini na. Cikin ladabi da biyayya da iya magana, ki sako masa wannan magana. Shi in ya san ba shi da lokaci, ko da yana da abin da zai iya karantar da ke amma ba shi da lokaci, to sai ya je nemo ki makaranta wadda take makaranta mai kyau, masu tsoron Allah, wanda ake karantar da ingantaccen ilimin addini, ya saka ki a ciki. Ke kuma haƙƙinki ne, haƙƙi ne a lokacin akan ki, lalle ne ki dage ki ga kin koyi abin da ke koya na addinin musulunci ɗin nan. Kar ki mai da makarantar da zaki je gurin kawai zuwa ki je ki hole ko ki more ko kuma a yi hira a raƙashe da makamantar irin waɗannan abubuwan. Kuskure ne wannan. Abin da ya kamata, haƙƙi ne, wajibi ne ki tsaya ki dage, ki tsaya ki wannan karatun kamar yadda ya sha wahala ya sa ki, ya kashe kuɗaɗensa da sauransu. To ke kuma ki ga cewar kin tsauna, kin tsaya kin amfanu da wannan abin da kike koya a wannan makarantar. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Haƙƙi na gaba shine al'adlu bainan nisa'i. Wajibi ne miji ya kasance mai adalci tsakanin matansa. Wannan abu ne mai matuƙar muhimmanci. Rashin tabbatar da adalci yana ɗaya daga cikin abin da yake tunzura mata ba sa so miji ya kawo musu abokiyar zama. Yana ɗaya daga ciki. Adalcin nan kuma shine komai a rayuwa. Adalci shine ƙashin bayan komai a rayuwa, ba ma tsakanin miji da mata ba ko miji da matayensa, a'a, a rayuwar ma kaɗai kansa, tsakanin aboki da abokinsa, ƙawa da ƙawarta, iyaye da 'ya'yansu da makamantan irin waɗannan abubuwa. Adalci shine ƙashin bayan tafiyar komai. Matuƙar za a samu adalci a rayuwa, to za a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Matuƙar ba za a samu adalci ba, za a samu rashin adalci da tauye abubuwa, tauye haƙoƙi, to ya kasance wannan rayuwa ba inda za ta je, ba za ta yi albarka ba, kuma ba za a ji daɗin wannan rayuwa ba gabaki ɗaya. Don haka yana da matuƙar muhimmanci ya kasance miji ya kasance mai adalci ne game da matansa, musamman ya kasance yana da mace fiye da guda ɗaya. Wajibi ne ya adalci tsakaninsa shi da matarsa, in matan ma guda ɗaya ce, ita karan kanta tana da haƙoƙi da ya kamata ya mata adalci a kansu. Lalle ne ya mata adalci, ya biya mata waɗannan wannan ɗin. Abin kuma yakan girmama ya kasance haƙƙi ya da ƙara zama wajibi a kansa lokacin da ya kasance ya tara fiye da mace guda ɗaya. Mace ya kawo mata abokiyar zamanta, ko kuma mata biyu ya ƙara kawo musu su wata abokiyar zama, ko uku ya ƙara kawo musu wata abokiyar zama.
To a nan gurin akwai aiki na adalci a gabansa. Adalcin nan dole ne ya kasance ya musu wannan. Domin me? Ko ƙarin auren da Allah subhanahu ta'ala ya halatta ka yi shi fiye da mace, sai da sharɗanta maka adalci. Idan ka taɓa in kasancewa tabbas ba za ka iya yin adalci ba, to haramun ne ka je ka ƙara aure. Domin za ka je ka jefa hankali cikin balahara da tashin hankali, ka zo kuma ka cuci su waɗannan matan da za ka tara. Allah subhanahu ta'ala yake gaya mana: fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Ku auri abin da ya muku daɗi na daga mataiku, biyu ne, uku ne, huɗu ne. Amma me, in kuka tabbas kuka ji tsoron cewa ba za ku iya yin adalci tsakaninsu ba, to ka takaita da macen nan guda ɗaya ko kuma abin da ya muku daɗi na daga sadaka kenan ko kuma bayi. Kaga a nan gurin kenan me sai aka saka sharaɗin ƙarin auren ka yi shi fiye da ɗaya shine in ya kasance me za ka iya yin adalci. Amma ya kasance ba za ka iya yin adalci ba, sai ka haƙura, shine abin da ya fi maka alkhairi, ya fi maka wannan. Don haka adalcin nan yana da surori da dama, yana da nau'ika, yana da abubuwansa da dama a rayuwar aure. Duk wanda aka ce masa adalci ya sani. Kada ya kasance akwai fifiko tsakanin wata da wata a cikin matan. Wannan ba adalci ba ne ba. So na zuciya, Allah subhanahu ta'ala yakan kimsa wa ɗa namiji san mata a zuciyarsa. Kuma me Allah subhanahu ta'ala yana ga mana: walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i. Ba za ku iya cewa kun yi adalci a game da mata ba, walau harastum, ko da ku kun so ku yi hakan. Amma me, fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Allah sai ba da wata ka'ida. Abinda nan ake nufi ba wai rashin adalci ba ne ba. Rashin adalci idan wancan rashin adalci ne akan ayyuka na fili na wannan da sauransu, Allah subhanahu ta'ala ai to haka ne ma ba za a baka damar kai karin ba, tunda Allah subhanahu ta'ala ya san dama ba za ka taba iya yi ba a zuciyarka. Kenan kaga tunda ya san ba za ka taba yi ba, kenan ba zai baka damar da zai ce maka ka zo kuma kai din ba, tunda ya san dama ma ba za ka yi ba. Kuma Allah subhanahu ta'ala ba zai kama ka da abin da ya san ba za ka iya wannan ba. Amma me yake nufi, me ake nufi da wannan adalcin da Allah ya ce ba za ka iya daidaita shi ka yi shi daidai da daidai a zuciyarka ba? Abin da ake nufi da shi shine me? Adalci na maganar so ya kasance a zuciyarka yadda kake son wannan haka kake son wannan 100% babu bambanci, ba zai taɓa yiwuwa ba. Wannan shine abin da ake nufi. Adalci a so wanda yake yana na cikin zuciya, ba adalci a so wanda yake ya fito waje ko kuma za ka yi shi za ka aikata shi ba sakamakon wannan da sauransu. Adalci a wurin raba musu kwana, dole ne ka yi adalci. Bai halatta ka ɗauki kwanan wannan ka kai wancan ba, domin wancan ta fi iya wancan yanayin harkar kwanciya, ko ta fi ta iya daɗin magana, ko ta fi ta iya yanayin salo kala-kala na shi kwanciyar, ko kuma ta fi ta iya wasa da mijinta kafin a yi kwanciyar da makamantansu. Haramun ne. Wani za ga yana sata kwana, ba kwananta ba ne bai ɗauka ya kai wa wancan. In ta magana wancan ya ce mata ko kuma wannan ya kasance din abubuwa da ya gasu nan kala-kala, ko ya kasance yana bambantawa. Wannan yadda yake mata mu'amala daban a gidan, kowa ya riga ya sani. Wannan ita kuma yadda yake mata mu'amala daban. Ma'ana wannan ya mai da ita mutum, wannan kuma dai gare ta nan kawai. Ba adalci ba ne ba wannan. Akwai nau'ika suna nan da dama wanda lokaci ba zai ba mu mu kalailaice magana akan ya wannan adalcin yake ba. Amma kowane mai gida ya riga ya san me ake nufi da adalci, ya san me wannan. Bai kamata ka fifita mata ba, magana fifiko tsakaninsu. Dukkan su auro su kake yi, auren su kai, kuma kana son su ka aure su. Don haka za ka iya tara guda hudun nan kuma ka iya yi musu adalci ga baki ɗaya. Domin me shi sa Allah subhanahu wataala har ya baka ai damar cewar ka auri guda huɗu din. Inda Allah subhanahu wataala ya riga ya san cewar ba za ka taba iya a zuciyarka, ba za ka iya gudanar da lamarin mata guda huɗu ba, da Allah subhanahu wataala ba zai kallafa maka cewar, ba zai shar'anta maka, ba zai baka damar ka auri matan nan guda huɗu ba. Amma me Allah subhanahu wataala tunda ya ba wa namiji damar da zai yana da zuciyar da amana, an baka damar da zaka iya zama da matan nan guda huɗu, zaka iya kowace ka riƙe santa a zuciyarsa na mata guda huɗu nan, to zaka iya musu adalci kenan. Sai dai me, a nan gurin ba a ce maka dole ne a ce maka a yadda kake son wannan a zuciyarka ka ji yadda wance ta kwanta maka a rai, dole sai ka ji yadda ita ma wancan ta kwanta maka a rai ba. Yadda maman Aisha kake santa kake ƙaunarta, ba lallai ba ne bai kasance ka ji maman Zainab haka kake santa. Yadda kake son Fatima misali, ba haka zaka ji kake son Asma'u ba. Irin waɗannan haka ne. To amma me abin da aka yana shine me wannan abin ka bar shi a zuciyarka, kar ya kasance ka aikata shi a aikace. Shi sa Allah ke cewa fala tamilu kullal maili, kar ya kasance wannan abin ya ja ka kuma ka je ka karkata ga baki ɗaya ka koma gurin waccan ɗin, ita kuma wannan ka ƙyale ta.
To wannan shine adalci a nan gurin yana da matuƙar muhimmanci. Za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da Allah ya bashi damar ya tara mata fiye da hudun, haka ya yi adalci a tsakaninsu gabaki ɗaya. Haka yake adalci, kowace zai leƙa, ba ranar kwananta ba za a je a gaisa ya fita, a gaisa ya fita, a gaisa ya fita, ya je gurin wadda kwananta ne sai ya wannan. To haka ake rayuwa. Shi sa gidan manzo sallallahu alaihi wasallam ya zauna lafiya, babu hayaniya, babu hargowa, babu irin abubuwa da suke zuwa su ɓata gida ɗin nan da makamantan irin waɗannan abubuwa. Haka ina kira ga masu aure fiye da ɗaya, wanda suke da mata fiye da ɗaya, a ji tsoron Allah gurin adalci. Matan nan amana ne a wuyanmu gabaki ɗaya. Kuma tunda Allah subhanahu wataala ya halatta mana mu maza akan cewar mu auri mace fiye da ɗaya, to tabbas za mu iya riƙe su ɗin. Abin da kawai yake akan mu shine mu musu adalci duk gabaki ɗayansu, kowace mu musu adalci. Bai kamata mu fifita wannan ba akan wancan, dukkan su mata ne. Kuma dukkan abin da wannan take da shi wancan mata ne shi. Abin da yasa ka auri wannan shine dalilin da yasa ka auri wancan din. To don haka adalci shine gurin maganganu, adalcin nan a gurin magana, adalcin nan a gurin ciyarwa, adalcin nan a gurin tufatarwa, adalcin nan a gurin kwanciya, adalcin nan a gurin yanayin mu'amala. Kar ya kasance mu'amala ka ranar duk da girkin wancan ne ka fi walwala a gida, ka fi sakin fuska, ka fi sakin wannan, ka zo kai ta wannan ƙarshe ma haka sauko ka zo ka taya ta aiki misali. Amma ranar da wancan take girki ko take aiki a wannan kwananta ne, shikenan kullum kana cikin faɗa kenan, ka yi zaman ka ba wani wannan da sauransu, kai ta kukan cewar baka da lafiya, kai jikinka yana ma ciwo, kanka yana ciwo, da kullum kana cikin annukufurci da waye da sauransu. Bal ta kai akwai gidajen da zaka gani har abun a fili yake, ranar girkin wani almajirin gidan ma yana ganewa, ai yau ranar girkin wani ce, ranar wannan makota ta duk sun sani. So lokacin da za su yi mai gida yana ta shewa yana walwala da waye da sauransu. Amma ranar girkin wancan fa yana zuwa inda shi kenan kuma yadda ka san an aiko masa da mutuwa. Ba adalci ba ne ba wannan. Tana da adalci ne kai mata mu'amala yadda za ka yi wacce can mu'amala ita ma. Tunda yin haƙƙin mu'amala, kyakkyawar mu'amala haƙƙi ne na mace akan mijinta. Da haka dan menene zaka bambanta tsakanin wannan da wannan? Idan ka san ba za ka iya daidaita ba tun farko, kakka aure su, ka takaita da guda ɗaya kawai in ka san ba za ka iya yin wannan adalcin ba. Da haka ya kamata mu ji tsoron Allah, mu sani matan nan amana ne a wuyanmu. Mace kuma fa duk lokacin da ka auro ta fa shikenan kuma fa ta rabu da iyayenta kenan, ta daina tunaninsu, ta wannan komai nata kuma ta kwallafa ranta a kanka. To kuma dan menene zaka zo ka wulaƙanta ta, ka zo ka ƙi mata adalci, ka zo kullum ka ringa cunkusa mata abubuwa? Ita kuma mace ce mai rauni, abu ce mai rauni, kayan karauci, dan abu da bai kai ba, kamar yadda ka san kayan karau yanzu nan abu ture shi ɗin za abu bai kai yaka ba sai ji masa ciwo. To haka ita ma take. Yar mu'amala kankanuwa yanzu nan miji zai mata, za ta jima a zuciyarta shekara da shekaru tana damunta. Yar mu'amala kankanuwa da bata ji daɗin ta nan sai ta zame mata tabo a zuciyarta ta ringa damunta, sai ta yi ni ta kwana tana kuka tana cikin damuwa. To dan menene zaka je ka jefa ta cikin wannan abu? Idan ka san tun farko ba za ka iya mu'amala da su da adalci ba, ka haƙura da guda ɗaya ɗin nan kawai. Amma in za ka iya yin adalci to shikenan, ahlan wa sahlan, ga guri nan, ga fili nan, ga mai doki, dama abin da ake so kenan. Da haka yana da kyau mu ji tsoron Allah subhanahu wata'ala a wurin abin da ya shafi harkar mu'amala da mata, ya kasance muna kamantawa mu ringa yin su irin yadda addinin musulunci ya ba mu dama. Waɗannan su ne a takaicen takaicewa abubuwan da suke haƙoƙi ne na mata akan wannan. Zai iya yiwa kuma wasu abubuwan ba su fito ba saboda yanayin lokaci da makamantansu, amma dai waɗannan su ne manya-manyan haƙoƙin da suke na mace ne akan mijinta. Mun yi bayanin su, kuma akwai a cikinsu za mu fahimci cewa akwai waɗanda haƙoƙi ne na miji da mata wanda suka yi tarayya a cikinsu. Kowane su wanda aka sun maimaitu a na miji da na mata, to ya nuna cewa wannan haƙoƙi ne na wannan, kamar haƙƙin yin girmama juna, shi ya girmama ta, ita ta girmama shi. Mu'amala kyakkyawa, ita ta yi masa mu'amala kyakkyawa, shi ma ya yi mata. Haka kuma abin da ya shafi harkar girmama iyaye da wannan da sauransu, duk irin waɗannan wasu haƙoƙi ne wanda suke ya kasance sun samu wannan, miji yana da su, ita ma mace tana da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar. Da haka saboda ƙurewar lokaci kai tsaye za mu tafi gidan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, mu je mu ga shi ya yake rayuwarsa. Mun yi darasi ɗaya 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 har guda 20 da wajen bakwai, dukkansu akan yadda za mu gina gidanmu ya kasance yana cike da inganci da sa'ada. To sai mu tafi mu ɗauko misali, tunda duk mun faɗi waɗannan abubuwan, ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. To.
Yanzu abin da zai fi mana abin da zai fi tabbato a wannan shine mu koma mu gani yaya manzo sallam ya rayu da iyalinsa. Wannan ne zai sa ka san cewa dukkan abubuwan da muke faɗan su ba wai haka nan abubuwa ba ne ba da ba za su iya yiwuwa a ɗabbaka su ba, ba wai abubuwa ba ne ba da ba za su iya yiwuwa a yi su ba, ba za su iya yiwuwa a aikata su ba, ba haka ba ne ba. Abubuwa ne da za su iya yiwuwa a aikata su, sai dai kawai kai in ya kasance kafiyarka ta jawo ba za ka iya yin su ba, to wannan kuma wani abu ne daban. Amma dai abubuwa ne da za su iya yiwuwa a yi su gabaki ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ɗaya daga cikin gidansa, gida ne wanda Allah subhanahu ta'ala ya taimake shi ya kasance ya fi kowane gida albarka da samun sa'ada a rayuwa, sakamakon irin yadda ya gudanar da rayuwarsa shi da iyalinsa gabaki ɗaya. Mai sauraro wato zai yi mamaki ya ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tara mata fiye da guda huɗu, amma me aka samu kwanciyar hankali da nutsuwa da sa'ada da jin daɗi, aka samu aka tabbatar da kwanciyar nutsuwar zuci a tattare da wannan gidan, tsakanin mazan da matan gaba, tsakanin mazan, tsakanin matan da shi mijin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ya manzon Allah sallam yake rayuwa da iyalinsa? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an rawaito dukkan rayuwarsa ta cikin gida gabaki ɗaya, ba abin da kusan aka bari yadda yake mu'amala da matansa. Domin mai wannan harkar babu magana kunya a cikinta, addini ne wannan. Don haka za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana ci yana sha tare da iyalinsa. Abin da ma zai baka mamaki, ba su ci abinci su sha tare ba, a'a, so yake ma yana lura da ina ne matarsa ta sha abu, in ta ɗauki kofi ko abin da za ta sha ruwa da shi ta sha, to yana so yana gane ina ne wannan ta sha, domin shi ma ya ɗora leɓensa akan inda ta ɗora leɓenta. Subhanallah, ka duba irin yadda ake soyayya, ka duba ainihin soyayya. In ba so da ƙauna ba, babu abin da zai jawo wannan. Ka duba wannan, in ka ɗauki shi ka ce za ka yi wa wannan hadisin fashin baki kaɗai, za ka fitar da abubuwa masu ɗimbin yawa a cikinsa. Imamu Muslim, Allah subhanahu ta'ala ya yarda da shi, Allah ya ji kansa, ya rawaito mana hadisi daga Aisha matar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, take cewa kuntu ashrabu fa unawiluhu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Na kasance ina shan abu, in na sha abu sai in bawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ma'ana in ta sha ruwa ne ko dan wani abin sha ko dai dan farau farau ko me ya kamata ya dai samu na sha, to in ta sha sai ta rage ta bawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Fa yada ufahu ala mawdi ifiya, sai ɗora bakinsa mai albarka, bakinsa mai tsarki a daidai inda na sha wannan abu, na ɗora bakina na sha. Ka duba ka ga irin wannan soyayya. Wannan kaga ya nuna cewar baya kyankyaminta. Abu ne na farko tukuna ya nuna cewar suna mu'amalar cin abincinsu da ko abin shansu tare. Yanzu dan Allah gidaje nawa ne zaka gani mai gida da shi da iyalinsa babu shi ba maganar su zauna su ci abinci tare. Su waɗannan gidajen su ne suka fi yawa. Mai gida an shirya masa abincinsa komai lafiya kalau, komai ya ji da miyarsa daban, abincinsa da wannan an gyara masa da ruwansa da komai an ajiye masa gefe. Su kuma haka iya mata da rago yara za a zo a zauna a ci abinci garau garau. Ya sai dai a kai masa, sai dai in ya gama ci. Akwai waɗanda zaka gani matan da yaran zama suke suna zaman siɗi a gurin mai gida. Me zaman siɗi? Ba za su ci abinci su ƙoshi ba saboda suna tunanin sai mai gida ya zo ya gama cin abincinsa tukunna su ɗauko sannan a zo. Kaga ana kokawa yara da matan, ka zo wannan yana son ci, wancan su ma suna son ci. In matan sun ɗan ci girma sun bawa yaran, kaga yaran suna kokawa a junansu saboda me? Abincin mahaifinsu ya fi nasu daɗi. Shi an masa mai kyau, su kuma an ba su garau garau. Kaga a nan gurin ina za a ji daɗin rayuwa haka? Amma ka duba irin wannan rayuwa ta manzo Allah sallam shi da iyalinsa. Ta sha abu ta bashi, ya ɗora bakinsa, yana ƙoƙarin sai ya gano ina ne ta ɗora leɓunanta masu albarka, ya ɗora shi ma leɓensa mai albarka ya sha saboda soyayya. Kaga wannan abin da ya shafi harkar ci kenan. Ta kai ta kawo Aisha radiyallahu ta'ala anha, Imam Muslim ya ƙara rawaito mana hadisi yake cewa, tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yattaki'u fi hijri wa ana ha'id. Ya Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kasance yana jingina da ni Alittika ma'ana jingina, zai zo ya jingina a ɗakinta ko makamantar irin wannan, wa ana halin kasancewar tana me, tana jinin haila. Nawa ne idan mata yanzu suna haila zaka gani su ba su mazajen su ba su babu su. Nawa ne zaka ga ba shi babu kula mata, har wai ya kai na ma wani jingina da ita ko makamanta abu ko ma wani wannan ɗinta, babu fa wannan kwata-kwata. Lokacin da ya kasance ta samu kanta tana wannan jini, tana cikin wannan yanayin, to fa shikenan ita tana cikin kawai yana cikin wannan ne, ba shi babu ita, ba wani magana mu'amala mai kyau ko wani wannan ko ma ya ɗebe mata irin wannan damuwa da take ciki. Amma ka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin take cikin jini bai guje ta ba, lokacin take cikin wannan damuwar ta wannan suna tare, ya jingina ita, kaga an jingina wani abu ne da zai sanyaya mata rai, ya nuna mata cewar wannan damuwar take ciki sakamakon wannan jini da ke zo mata ba wani abun damuwa ba ne ba, ba wani abu ne da za ta daga hankalinta akan sa ko makamantar irin waɗannan abubuwa. Ka duba gani. Dan haka ya kamata mu koyi irin wannan darussa, mu koyi irin wannan darussa. Lokacin da matan mu suke cikin irin wannan yanayin, kamata ya zama muna tare da su, mu karfafe su, mu nuna cewar mun damu da wannan ɗinsu, damuwa da za ta shiga na wannan sakamakon canjin yanayi da za samu saboda jini da zai zo mata, ta nuna cewar gabaki ɗaya ba ya nuna mata cewar ba wani abu ba ne ba wannan. To ka duba dai ka ga irin wannan. Ga me taje kai, matarsa Aisha radiyallahu ta'ala anha ta kasance tana taje masa kai. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ya kasance yakan zuro kansa kamar yadda Aisha radiyallahu anha take faɗa a hadisin da Imam Muslim ya rawaito, cewar manzon sallam yudkhilu ra'sahu wa huwa fil masjidi fa urajjilahu, ya turo ya zuro mata kai tunda tsakanin dama masallacinsa da ɗakinta babu nisa, babu wani wannan ɗan ƙofa ce kawai, zai zuro mata kai ta taje masa kai. Ya Allah, mata nawa ne yanzu mazan suke iya yadda ma su taya su kwalliya? Akwai wanda zaka gani suna irin wannan kayan da zai sa ma ita zai toke gimbiya zo ki zaɓo min kaya, wani kaya yau zan saka. Ta je ta buɗe akwati ko inda ake ajiye kaya ta ce to mai gida yau wannan kayan nake so ka saka. Ana samun irin waɗannan. Wannan kike so in saka? Eh to shikenan su zan saka. To ya ta zo ta shafa masa mai, ta masa kwalliya, ta sa masa kayan. Bayan ya sa kayan ta ɗauko hula ta karya masa, ya kashe kari sosai, ya kalli ta ya ce to alhamdulillah mai gida kayi mun, kayi daidai. Shikenan ta fesa masa turare in zai tafi gurin aiki ne ko gurin kasuwa da sauransu, ta masa addu'a ta gari ya fita. Ana samun irin waɗannan matan, amma ɗaiɗaiku ne, ɗaiɗaiku ne. Amma shi ka duba ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama taje masa kai take, matarsa ce taje masa kai take. Nawa ne ma wanda zaka wani ma kana dosar hannunki zaki taba kan nasa zai maki ki, zaki rena shi. Ka duba ka ga irin wannan rayuwar. Balle ma ta ce za ta taje masa kai ko wani abu ma makamancin wannan abun na wani ta taya shi harkar ado ko ta taya shi gyara jikinta, ta taya shi gyara jikinsa zai biyo baya. Babu wannan abun gabaki ɗaya. Haka wannan ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Ya kamata fi sabilillahi mu koyi irin waɗannan darasa daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi da iyalinsa. Ya kamata mu koyi wannan abu. Nawa ne matan da za su zo su taya matan su kwalliya, su taya mazan su kwalliya? Nawa ne matan da za su yadda mazan da za su yadda matan su taya su kwalliya? Nawa ne? Kaɗan ne a cikin maza. Wanda tana da haƙƙin ta zaɓi kayan da take so ka saka mata. Tana da haƙƙin ta taya ka kwalliya, ka mata ado, ka mata kwalliya, ka zauna ka cashe. Sai na Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar yake cewa mata kamar yadda kake so macen ka ta maka kwalliya, ita ma tana da haƙƙin ka zauna ka yi mata kwalliya. Yana ɗaya daga cikin haƙƙi, mun faɗe shi a baya. Haƙƙin mace ne ka zauna ka mata kwalliya, ka fesa ado. Ina za ka je? A'a, na zauna ne kawai, ba inda zan je, ke na yi miki ne saboda ki gani. Amma nawa ne suke yin irin wannan ɗin? To amma ka duba manzo sallam, zuro kansa yake yi ta taje masa. In ba soyayya, in ba nuna soyayya, ya nuna mata muhimmancinta da makamantar irin wannan abubuwa, ba za a samu irin wannan ba. Kuma kai tsaye wannan abun ƙara girma yake a idan mace, sai ta ƙara son ka, ta ƙara girmama ka, ta ƙara mutunta ka. Wannan kenan. At-tanazzuhu ma'a zawjati laylan. Manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance da daddare lokacin da kafa ta ɗauke da waya da sauransu ana bacci, yakan ɗauki wasu daga cikin matansa ko ɗaya daga cikin matansa su fita kawai su ɗan kewaye gari. Wannan ba ƙaramin abu yake ƙarawa ba. Imam al-Bukhari ya rawaito Cewar mai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama idan dare yayi, kana bil laili sara ma Aisha ya tahaddath. Idan dare yayi sai ya ɗauki Aisha radiyallahu ta'ala anha su fita tare, suna dan tafiya suna hira. Ruwa ga irin tasirin wannan. Dan Allah ne, ba ma wai ya fita da ita din ba, mu yanzu a gida Hausa Fulani ko kuma irin yanayin al'ummar mu, nawa ne ma yake zaunawa da matan su hira? Hira ma kadai su zauna su hira shi, nawa ne suke yin irin wannan? Ba wai fa ya fita da ita ma su tafi wata irin a dan kewaye layi ɗin nan ko a dan kewaye unguwa da sauransu na ba. Dama wannan yana ganin shi ma kamar wani in yi shi kamar yayi zunubi ne gabaki ɗaya, ai za a ce masa dan iska ko makamantar irin wannan abubuwa. So tsaba talaucin tunani, shi tunaninsa kenan. To ba ma wani ta wannan ake ba, nawa ne ma suke zama su hirar da matansu a gidan ma, a ɗakinsa ko a ɗakinta ko a falo, nawa ne suke zama ma suke hirar tukunna? To shi banda ya shigo gida sun wannan ɗaukan ta yake da daddare lokacin da kafa ta ɗauke ɗin nan su fita. Wannan abun ba ƙaramin tasiri gare shi ba. Duk wanda ya taba jarraba wannan abun zai gani. Duk wani abu da kake so ka shigarwa da matar ka shi, dan wani dan abu kake so ta gyara a rayuwa, wani dan waye lokacin ka ɗauke ta irin wannan lokacin ku fita. Bayan kun gama cin abinci da daddare da waye da sauransu, gari ya dan yi sanyi din da sauransu, shikenan ka ɗauke ta ku fita. Ka dan riƙe hannunta kun tafi kuna hira kuna a cikin, sai ka gaya mata, to ke wance kin ga ya kamata kaza, akwai kaza da kike yi ba na son, ya kamata mu gyara kaza. Cikin wannan tana cikin wannan, saboda me? Ka sa ta tafi wata duniya ce ta daban, jin daɗi ya rufe ta, tana cikin annashuwa da waye. Duk abin da ka gaya mata na umarni ne na da'a ne za ta maka su. Ki daina kaza za ta daina, ki yi kaza za ta yi. Dama ce. Hira da ke duk da kake so ku yi da ita, kake so ka dora ta akan saiti akan wani abu da kake ganin da tana kuskure, za ta daina su. To kaga dai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ɗaukan da yake suna fita. Za mu karkare magana insha Allah a fitowa ta gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, ya kuma taimake mu, ya kuma ba mu damar ɗabbaka kwaikwayon gida na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, domin gidajenmu su zamo gidajen da suke cike da aminci da sa'ada da jin daɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai fitowa ta gaba.
Kusan ginshiki